Ce, amma fa da ƙyar da ƙyar na shawo kanta, sai ma da na nuna mata kuɗi tukuna sannan na shawo kanta.
Ai kuɗi wannan babu matsala. Kuɗi akwai shi. Ni da nake dillancin gidaje, kangwaye da kuma filaye, me zai hana kuɗi?
Na yi mamaki ƙwarai, wanda duk abin da za a siyar sai kin sa hannu, sai kin yadda za a yi. In ba ki yadda ba, ba zai yi ba, harka ta lalace. Amma Hajiya, a ce har yanzu baki mallaki gidan kanki ba.
Na rai kenan. Ina da kuɗin da zan mallaki gida, amma zama a waje ɗaya tsautsayi ne a wuri na, dillaliya.
To in na fuskance ki, rashin gaskiyarki shi zai hana ki a zama waje ɗaya. Ki bi wannan gida daga nan, ki bi wannan gida kamar wata tsuntsuwa.
Larai kenan. Ba za ki gane ba. Domin ina shigowa gidana da maƙudan kuɗaɗe, sai a samu waɗansu ɓata gari su shigo su yi min sata. Kuma kin ga ita gidanta da mata da yawa, kafin a shigo gidan a yi sata za a kama mutum.
Gaskiya ne. Kina shigowa da maƙudan kuɗi, dole ki nemi inda mutane suke da yawa. To amma fa shi ma gidan nata mata ne fal, yara ƙanana. Su ma akwai masu ɗan hali da za su zuwa su tafi su riƙa leƙa miki ɗaki. Sai kin yi a hankali.
Na rake, ai ni da kike gani na, babu wanda ya isa ya ci naira na sai in na yarda. Duk wanda ya ci kuɗi na ya ci bala'i.
Hajjaji kenan. Wallahi na san kina da kuɗi. Ba inda ba a zancen ki. To mu tafi yanzu ki dan samu ruwa in sha.
A'a, da ruwa can.
Yau.
Tabdija, ni za a wa haka?
Umma, lafiya?
Da Allah ba ni guri. Wai yau layi ya iso kaina ni Hajiya Jummai, wai yau layi ya iso kaina. Za ku fito ko ba za ku fito ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya, me yake faruwa kika fito daga ɗaki a gigice?
Wayata aka ɗauki.
Waya kuma?
Ƙwarai kuwa.
A gidan nan? Wallahi to ba zai yiwu ba. Wa a cikin ku wace munafukar ce ta ɗaukar wa Hajiya waya?
Ba ni wayata.
Wallahi Hajiya, ba ni na ɗauki wayan nan ba.
Ku bani wayata!
Wallahi Hajiya, ba ni na ɗauki wayan nan ba. Muje ne ta ɗauki wayan nan don sabida ko a ƙauyen mu an san tana da cutan sata, har wurin magani aka kai ta.
Ai ko wallahi tallahi wayar da kuka murja, zo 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 nan, zo nan.
Hajiya, ni fa ban ɗauki wayar ki ba.
Ba ni wayata.
Ni ban ɗauki wayar ki ba wallahi Hajiya, ba ruwa na.
Za ki ban wayata ko sai na miki duka kalatsi na uwar mai ƙarya a gidan nan. Za ki ban ko ba za ki ban ba?
Ke ba magana Hajiya take miki ba, ko sai na shake kina bincike kina caje ki tas wallahi in baki fito da ita ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
A'a, yau layi ya iso kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya? A lalle yarinya kin girma. Kin girma. Wayata, to bari ki jin gaya miki. Ni nan karan kaina da ke ganin ba mutunci ne ya ishe ni ba. Sai a hankali. Kaya a cikin gidan nan in dai nawa ne. Duk satar ki. Kayan gidan nan ya zama miki haram giya a gidan liman. Kin ji na gaya miki. Kar ki sake abuna ya ƙara bata a gidan nan, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Kin ji na gaya miki. Ashe ina da babbar boss a gidana. Zo. Kuma zan kira wacce ta kawo ki. Sai kin bar gidan nan. Allah sai kin bar gidan nan.
Amma dai an yi asara.
Ku je ki ba mutane guri. Za ki bar gidan nan ne.
Ya naga gidan nan ba kowa, ko wani laifin suke sake aikatawa don da ganin gidan nan wasu ba su da gaskiya.
Ai ranki ya daɗe, tun da na zo gidan nan nake ganin 'yan ta'adda ne a cikinsa.
Ashe ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba. Tun ran da muka zo, na ji ban yarda da waɗannan 'yan gidan nan ba. Gaskiya ya kamata mu samu lokaci wata ran mu zo da mota mu kwashi 'yan gidan nan duka.
Yanzu dai ba wannan ba. Mu fara aikata abin da ya kawo mu gidan nan tukunna. Yauwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tauraruwa, me kuke ganin ku ba alkhairi ba? Me ya kawo kuma bayan babu abin da ya sake faruwa a cikin gidan nan? Ya na kanku kuma haka ranke daɗe.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ba kame muka zo yi gidan nan ba. Alkhairi ne ya kawo mu.
To, ranke daɗe, ai ku duk wanda ya gan ku ne wallahi sai mutum ya numfasa. Da ƙyar yake samun nutsuwa. Ai ko ɗin ne. To, ban san dai da ran ce ba abin.
Mu mun zo ne an ce mana uwar ɗakin mu tana gidan nan.
Uwar ɗakin ku? A nan gidan? A'a, babu uwar ɗakin, sai dai maƙota.
To a can aka yi mana ta dawo nan gidan.
To ba nan ba ne, bata dawo ba.
Alhamdulillahi. Hajiya, Hajiya, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya, Hajiya.
Ai ina cikin ɗaki na ji muryanku, sai na leƙo ta hundo na ganku, sai na ce to bari in fito mu gaisa.
Gaskiya ne, Hajiya.
Tana gaya mana wai baki dawo gidan nan ba.
To ga wannan 30,000 ne, ku saya abu. Ku sha ruwa.
Hajiya, Allah ya ƙara lafiya, na gode sosai. Ki komai ba komai ba, garin nan namu ne. Duk abin da kike so, duk inda za ki ki je. Eh, mun gode Hajiya, mun gode.
Adama, dama ita ce uwar ɗakin waɗannan masu kakin? Adama. Adama. Ke komai ba komai a ƙasar nan Najeriya? Lallai Adama, na yadda tantiri ‘yar ta'adda ce ki. Ungurwar ‘yar ta'adda ce matan nan. Wallahi sai ta tashi na jijjige ta. Ba haka ba sai na zan tarar gaba ɗaya an rushe min gidan nan. Ɗan da nake cin abinci, ɗauko masifa da bala'in ajiye. Na Adama, dole ne miki checking out.
Na zata ba za ki fito ba.
Lafiya zaki zo kina buga min ƙofa haka kamar zaki balla min ƙofa?
Ke kin taɓa ganin lafiya ta kawo ni wajen ki? Yanzu yanzu nan na fito zan ɗau tukunya ta in ɗaura abinci. Na nemi tukunya na rasa sama ko ƙasa ban ganta ba, kuma na san duk gidan nan ke ce 'yar gwangwan. Ke kaɗai ce zaki iya ɗaukan min tukunya, saboda haka ki shiga ki ɗauko min tukunya ta ki bani.
Sanin kanki ne bana karɓan aron kayan kowa a gidan nan don ba abin da na rasa a cikin ɗakina.
Dama ta ne miki kin ara? Ai ba ara kika yi ba. Sata kika yi, waye bai san halinki ba. Ki shiga ki ɗauko min tukunya ta da kika sata kafin in fara zazzaga rashin mutunci a cikin gidan nan.
Dama kun mai da 'yan gungun barayi?
Barayi ne mana, daga kun shiga gidan mutane. Salamu alaikum a kagon kuna ganin mace bata fito ba za ku yi wuf ku ɗauke mata tukunya ko botiki ku yi gaba ku gudu. To me kuke in ba sata ba?
Na gane abin da kike nufi, ni ba barauniya ba ce.
Ɗauko dai in duba.
Bari in ɗauko miki.
Ɗauko.
Gashi nan, duba inda kayan ki a ciki.
Ba zan lamunci sace-sacen nan ba. Gida a ishe ka da sata, ba dama ka ajiye abu sai an sace. In kai wasa fa nan gaba kai da kanka yi an ce za a sace ka.
Kin ga tukunyarki a ciki?
Ban ganta a ciki ba, amma maybe yanda ba ta barin kowa ya shiga ɗakin ki. Maybe ma a cikin ɗakin kika ɓoye ta, munafuka, kika ce wani ga buhun gwangwan nan ki duba. Ni kawai a fito min da tukunya ta, ina nan zan dinga dubawa cikin gidan nan. Ina baza idanuwa, wallahi duk inda naga tukunya ta sai an ban, dan ba mutunci ne da ni ba, sai an ban tukunya ta.
Nan gani nan bari sana'ar mu ce, kuma yanzu aka fara. Da sana'ar mu an gan mu an bar mu, nan gani nan bari. Yanzu ma kin ga sana'a ta zan tafi. Wallahi mu da sana'ar mu aka gan mu aka bar mu. Yanzu ma tafiya ta zan yi. A kawo tukwane ko karafuna, an ba da omo ko sabulu. A kawo tukwane ko karafuna.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Allah na kwana. Tashi lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, doctor.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A doctor, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma doctor, muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba?
Shin ban gaya miki cewa ba ki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akarmakallahu, ai haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafe da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawata ba ce, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jininka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Ai wallahi nake ga miki Zainab, da ni Allah ya yi yar hajiya. Ai in ga miki ko kallon ku bazan ba saboda ai na wuce da ajin ku. Yo ta ina? Ai na wuce da ajin ku ni.
Allah sarki Zainab.
Wallahi ke ki gode wa Allah, duk da mu ma kullum cikin gode masa muke da ya ban mu da ran mu da lafiya. Ke gashi nan yayo ki abin ne abinki, kuma ba dan Allah baya son mu ba, kowa da yanayin kaddararsa. Alhamdulillah ala kulli halin.
Habiba kenan. Ai dukan mu ɗaya ne a wajen Allah. Ba wanda ya fi kowa son shi sai wanda yake tsoron shi.
Cap ɗijan, kin ji ta ko Zainab? Wannan shegen guri ne da ke Allah ne kaɗai ya san manufar jaki da bai yi shi da ƙaho ba wallahi.
Salamu alaikum. Ye! Gaskiya ne.
Hajiya, sanin da zuwa, kin da.
Ba ta da wani sanin da zuwa. Gidan ne kuka bar min shi haka kaca kaca? Haka wannan kaca kaca? Ba wanke wanke ba shara?
Haba momi, dan Allah ni fa na ce su zauna ne.
Da Allah rufe min baki. Ai wallahi idan baki daina shiga sabgogi na ba Zainab, zan ɗauki da tsauran mataki a kai ki. Ko kuma haka muka yi da ku? Ku zo in ci da kattin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku ci ku koshi, ba za ku yi wanke wanke ba, za ku yi shara ba. Wallahi duk zan mai da ku kauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba. Tsar za ku koma, ina nan zama zan sai kun wanke tas kun gyara min gida. Ina nan ina jira ku. A'a, yanzu ke tafi Hansai?
Wallahi.
Hajiya Hansai.
Ya kike a gida?
Ai abin da yasa na ce sai kin zo ki.
Eh.
Wannan yarinyar da kika kawo min sata kamar bera. A wannan sati biyun da muka yi, Allah ce min sata ya kai so 19.
Watan duk faɗan da ne wa yarinyar nan bata ji ba, shi mai kunnen ƙashi ne bata ɗauka ba.
Nama a tukunya, abinci a tukunya, komai, waya, komai a sace. Wallahi ba zai yi ba, za ta karya min tattalin arziki.
Hajiya Jummai, ga shawara, tun da yarinyar nan halinta halin bera ne ba kuma daina za ta yi ba, ina gidan nan da kika ban labari?
To.
Sai ki je ki kama mata haya a gidan. Kin gane, duk wani abu na gidan sai ta tarkato ta ka miki, kin ga kin mai da ita hannun jari, ta tara miki dukiya mai yawa.
Kai, gaskiya Hansai, shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Kuma wallahi haka za a yi.
Ai ta zama hannun jari. Kawalliya.
Haka za a yi wallahi, zuwa za a kama mata ɗaki.
Yawwa.
Ai ko za su ci ubansu mutanen gidan nan da sace-sace.
Ah, ƙawata, maganar cikatan kuɗi na ya kamata in ji dumus a nan. In ji su da nauyi.
Kin ga an zo gurin, ɗan yi haƙuri. Yaran nan tun da kika kawo su ban amfana da komai da su ba. Amma tun da an yi wannan shawarar, ki yi haƙuri. Ana fara aiki za ki ji kyakkyawan alat.
To ai na ɗauka wannan kyakkyawar shawarar da na kawo za a ɗan bani ɗan
Ai da ma ba iya kuɗin ki zan baki ba. Wallahi dole kina da kamishi.
Kai, ƙawata, na ji daɗin wannan zance.
Wallahi dole a miki babban kaso.
To masha Da daɗi na da ke akwai alheri.
Eh, kina da babban kaso.
To shikenan, ni zan tafi.
Imana. To shikenan.
Yawa, sai na ji.
To ki gaida gida.
Sai na ji ki.
Yawa.
Gida ya
Ai kuwa kin zo da shawara mai kyau.
A'a. Ga hanyar samu na.
Komai dai aka zauna aka yi shawara sai kaga komai ya tafi kiliya.
Dan kunne mai kyau, takalmi mai kyau, atamfa ne ko ma mai ta kwaso miki.
Ai duk abin da ta gani.
Kin ga tafiya ta.
To shikenan.
Yawwa.
Ikon Allah. An sai kenan. Shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Saboda akwai shawarwari na gari. Yanzu gashi nan ta kawo hanya mai sauƙi da za a ci gaba da sata.
Haba ranka si daidai. Ya saka shigo mono cikin gida. Ba salama, ba kwankwan kwankwan ma kai baka kelenge bosi. Ai saka iya yi kwankwan kwankwan kwan.
Iye, wato wuyanki yayi kauri ya isa yanka da har kike ƙoƙarin koya min aiki na ko?
Ai ranki ya daɗe, na fuskanci mutanen gidan nan ba sa tsoron hukuma tun ba yanzu ba. Kawai ki ba mu umarni mu saka ta a bayan kanta.
Ku bari na mu fara tabbatar da laifukanta tukunna kafin mu tafi da ita.
Hey! Allah ya fe maki. Zubaida, matan Zubairu.
Iye, ranke daɗe, tana nufin fa kenan ɓarayi ne mu.
Kazan nan ma gaskiya daga jin ƙanshinta ban yadda ba, ta sata ce. Don haka dole in ɗanɗana in ji.
Ta sata ce ko kuma halattacciya ce, kin gane?
Bai oga ka daina da.
Fa ban yadda ba. Kun ga, ku ɗanɗana mun ku ji, don wannan ɗanɗanon magin yana kama da na sata.
Bari kwase muka su soro. Sai ka dandana da ke. Kara kini, kara kini. Oga polisi bai taba sanin sai kai barawo ba. Oga polisi.
Ban yadda ba, wannan kazar sata ce, kuma biki isa ba.
Ma na oga polisi.
Biki isa ba.
Abon shere ni o.
Ki kawo kazar nan, ta sata ce.
Abon shere ni o.
Ba za ki kawo ba.
Ka barawo.
Ke ba kya jin magana ko? Kazar sata za mu haɗu da ke. Wallahi Allah. Mun daɗe da amma mun daɗe ba mu haɗu da kazar nan ba. Kika ce ba kya ji. Kika ce ba kya ji dam. Wallahi kin ci sa'a kazan nan kin gudu da ita daman an daɗe ba a haɗu ba. Wallahi Allah daɗi.
Kazan ta daɗi ta iya suya.
Kin ji kazan nan yanda magi ya ji daɗi. Gaskiya. Haba. Amma Allah ya isa tsakanina da ke.
Shegiyar kaya, mage mai kwanciyar ɗaukar rai.
Sai ka ma baka dariya ki ce kin ɗiga miki faruwa, wai ita magen mai kwanciyar ɗaukar ran nan ce kuma ta kwanta za ta ɗaure?
Kwarai kuwa. Domin akwai wata mata a nan gidan da take so ta mallaki dukiyanki a hannunta.
Haba, ina na so ta ke. Subhanallah, uzu billahi.
Hajiya, hasashenki gaskiya ne, domin kin ɗauko bakar daga, wacce Hausa sukan ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Haba, ko da na ce, ai tun da matan nan, ke matan nan matan kan ta shigo gidan na duka gaba ɗaya kwata-kwata hankali na bai kwanta da ita wallahi. Bokan ya menene mafita?
Kin ga wannan matan ta dawo gidan nan ne da kudirin ta mallake ki, ki saida mata da wannan dukiyan ki ɗin nan, wato gidanki. Ko da tsiya, ko da tsiya tsiya.
A'udhu billahi. Ina Adam ƙaryarta ta ci ƙarya wallahi ba ta isa ba. Daidai nake da ita wallahi na fi ta rashin mutunci. Tsiya da tsiya tsiya ai all together a da ita wallahi. Ƙarya take wallahi.
Yanzu dai dakata ne.
To ina ji.
Mafita shine abu guda ɗaya. Ki so tantabara guda uku. Kaji guda uku.
Alhamdulillah wallahi tallahi bokanya ai na daɗe ban ci nama ba soye ne eh wallahi ban ci ba. Rabona da soye ta fitin sallah fa da zan ji ta a maƙota ni aka bayyana kaɗai na lashi.
Dakata, ba na son shashanci. Duk wayannan abubuwan da kika ga na lissafo miki ba wanda zaki ci ɗaya daga cikin shi. Kai ko roman shi bai kamata ki ɗanɗana ba. Eh, domin na jariran samudawa aljanu ne.
Ai, ina ba za su ci ba.
Kin ga zan tafi dan gaba. Ba na son ga an ina faɗi ana faɗi. Amma da yake wannan aikin shine farko na tsakanina da ke. Shi yasa ba na son irin wayannan abubuwan.
Shakka rage jib jib. Ki ji ba. Shakka da jariran samudawan aljanu. Ba jaririyar samudiyar aljana ce. Illa huwa allazi la ilaha illa huwa. In na kwashi dukiya ta na baki kin lashe a ɗakin ki Allah ya tsira. Ki ji ta ƙarfi da yaji. Tana wani bani wani tana wani daka min tsawa. Wallahi ba zan bayar ba wallahi. Ita kuma Adama wallahi ba ta isa ba. Wallahi ita kuma Adama ko ni ko ita a cikin gidan ba ta isa ba wallahi. Na fita ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko to ni ma nan da tsiya da tsiya tsiya a zagaye miki ƙawanya muka yi wa juna.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai bai bawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren bada maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren bada maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce nan. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawata ba ce, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye
Kan lafiya kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sami alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
In an sha ana warkewa.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. Ai haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina na ce ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka.
da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.